Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. A cikin shirin na yau namu za ku ji cewa shugaban ƙasar na Amurka, wato Donald Trump, ya kuma bayyana cewa gwamnatinsa tana sake nazari dangane da harbin da ya yi sanadin mutuwar wani jami'in lafiya, Alex Pretti, da jami'an shige da fice suka harba. Lamarin dai ya ƙara tsananta cece-kuce a tsakanin hukumomin jiha da na tarayya, musamman ganin cewa wannan shine karo na biyu cikin 'yan makonnin nan da jami'in tarayya suka kashe wani ɗan ƙasar Amurka a zanga-zangar da take faruwa a ƙasar. Sa'an nan Trump ya faɗi hakan ne a wata hira da jaridar Wall Street Journal, inda ya kuma nuna yiwuwar janye jami'an tarayya daga birnin Minneapolis nan gaba, to sai dai har ila yau bai bayyana lokacin da hakan zai faru ba. A cewar rahotannin kuma, Trump ya ce an tambaye shi sau biyu ko jami'in da ya yi harbin ya yi daidai, inda ya amsa da cewa shi gwamnatinsa na duba lamari sosai kafin ta yanke hukunci. Sannan kuma ya ƙara da cewa ba na son duk wani harbi, ba ya son hakan. Sai dai Trump ya kuma nuna damuwa kan halartar zanga-zanga ɗauke da makami, sannan yana mai cewa hakan ba abu ne mai kyau ba. Sai dai kuma ta ɓangaren ministan tsaron cikin gida Kristi Noem ta kare jami'in da ya yi harbin, sannan tana mai cewa an harbi Pretti ne saboda yana nuna bindiga a lokacin da jami'an suka fuskance shi. To sai dai hukumomin yankin Minneapolis sun musanta bayanin gwamnatin tarayyar, suna kuma mai cewa bindigar da Pretti ya mallaka tana da lasisi kuma an cire ta daga gare shi kafin a harbe shi. Hakan ya nuni da cewa jaridar rahoton The Guardian ya nuna cewa sun jaddada cewa mallakar bindiga a bainar jama'a halal ne a jihar Minnesota muddin mutum na da izini. To sai dai iyalan marigayin sun bayyana cewa Pretti na da izinin riƙe bindiga, amma ba su taɓa sanin yana fita ɗauke da ita ba. Sannan kuma sun ce abin da ya faru ya bar su cikin alhini da tambayoyi masu yawa. Haka zalika ita kanta rundunar ta 'yan sandan yankin ta tabbatar da cewa shi Pretti ɗan ƙasa ne mai bin doka kuma ya cika sharuɗan mallakar bindiga a jihar. Bayan harbin, dubban mutane sun fito zanga-zanga a Minneapolis da wasu birane kamar su New York, San Francisco, Boston da Providence. Sannan rahotanni sun kuma ce zanga-zangar ta biyo bayan wata babbar tattaki da aka yi a Minneapolis kwana guda kafin kisan, inda jama'a suka yi tir da yadda jami'an shige da fice ke gudanar da ayyukan nasu. Sa'an nan gwamnan Minnesota Tim Walz ya yi gargaɗin cewa Amurka tana fuskantar wani muhimmin mataki a tarihinta, sannan yana mai cewa irin waɗannan abubuwa sukan iya canza alƙiblar siyasa da tsaro idan ba a ɗauki matakin adalci ba a cikin ƙasa.